Ta yaya za ka manta ko rabu da macen da ta yaudare ka? You understand? Macen da kake son ta, ita ba ta son ka, you understand? Ko kuma tana da wani mugun hali, ka yi ka yi ka canja ka gagara, ka ce za ka rabu da ita. Na farko sai ka yarda cewa za ka rabu da ita. Ka yarda za ka rabu da ita, you understand? Duk wani hotonta za ka yi deleting, because duk wanda ta yaudare ka ko ta nuna ba ta son ka, za ka rabu da ita, you understand? Ka yi mata ɗawainiya, ka ɓata lokaci, yana da zafi. Ka deleting ɗin hotonta, yanzu ka yarda za ka rabu da ita kenan. Ka deleting hotonta, ka yi deleting ɗin number wayanta, you understand? Because wanda kake so ka rabu da shi, kana kallon story nashi, abubuwan da yake sawa, ba za ka rabu da shi ba. Kullum za ka ringa tunanin shi a zuciya ne. So sai ka yarda cewa za ka yi deleting hotunanta, number wayanta za ka yi deleting. Kuma kuskuren da maza suke a wannan lokacin shine sai ya gudu ya fara neman wata, saboda ya nuna mata cewa ta yaudare shi, to ya yi sabon budurwa. Wannan babban kuskure ne. Ka yi sabon budurwa a lokacin ba wai saboda kana son ta ba, kana so ka yi proving ɗin point cewa kai yanzu mata suna son ka, kai ma yanzu ka samu budurwa wanda ta fi ta, you understand? Ba wai har ga Allah kana son ta ba ne, you understand? Sai kun fara soyayya, kun yi nisa, sai ka ga cewa daman ba wai kai ka so ta saboda Allah ba ne, kai ka so ta saboda ka ba wata haushi ne. Daga ƙarshe ma sai ku yi rabuwa. Sai ya zamana cewa ana ta yaudaranka, ana ta yaudaranka, abin yana maka zafi. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine kuskuren da maza suke yi shine lokacin da ya rabu da yarinyar da ta yaudare shi, ya samu sabuwar budurwa, sai ka ga ya fara gaya mata cewa ai wallahi ta tambaye ka me ya raba ka da wane, sai ka ringa gaya mata, ko kuma ta tambaye ka ko bata tambaye ka ba, sai ka ga namiji yana cewa wallahi ta yaudare ni ne, na yi mata kaza, na yi mata kaza, na yi mata kaza, na yi mata kaza, amma ta yaudare ni. You understand? Tunanin shi yana gani kamar cewa ita ba za ta yaudare shi ba. Yana gani kamar za ta tausaya masa, za ta ji zafi, za ta yi masa contrary da abin da wancan ta mishi, wato abin da wancan ta mishi ita ba za ta yi mata ba. Mace ne ita, za ta tsaya ta tausaya maka, ta ji tausayin abin da wancan yarinyar maka, ta ce ayya, ta tausaya maka. To amma ita ma za ta yi maka wannan yaudaran. Wannan labarin da ka mata sai ta maka fiye da wancan ma. So lokacin da ka yi sabon budurwa, na farko kafin ka yi sabon budurwa bayan ka rabu da yarinyanka, kar ka yi wata 3 zuwa 4 baka koma relationship ba, baka koma soyayya ba. Ka je ka yi grooming kanka, ka je ka fara neman kuɗi. Kuɗin da kake nan ka ɗauke shi da muhimmanci. Kar ka nemi mace a wannan lokacin. Ka bari sai wannan zafin da baƙin cikin nan ya fita daga zuciyanka. Ka yi hankali, ka nutsu da kyau kafin ka je ka fara neman wata. Kuma kafin ka fara neman wata sai ka yi bincike. Binciken da za ka yi na farko shine ka gane tarbiyyar maman yarinyar nan. Shin maman yarinyar nan, ka bari sai ka gina kanka. You understand? Binciken da za ka yi na farko shine tarbiyyar maman yarinyar nan. Kafin ka fara neman wata, ka binciki tarihin maman yarinyar nan. Shin maman yarinyar nan mutumiyar kirki ne? Shin suna da tarihin gadon hauka, sata, abubuwa? Ka yi binciken suna da sata, because in sata ne, suna da tarihin sata, to lallai sata yana bin zuriya. Kai ma za ka iya haifan ɓarawo. So in zuriyansu akwai suna sata, you understand, watsar da wannan. Idan akwai gadon hauka, yana bin jini, you understand? In ka auri yarinya zuriyansu akwai hauka, zai biyo jininka. Wannan na farko. Akwai iskanci, iskanci ma yana bin zuriya. So dole ka duba tarbiyya, because in baka duba wannan ba yana biyo zuriya. Ka duba tarbiyya kafin ka yi aure. You understand? Wannan na biyu kenan. Na uku shine kuskuren da ka yi a soyayya. Farko shine kamar yadda ka sani shine ka yi kuskure a soyayya, kuskuren nuna soyayya, ka nuna wa mace da yawa soyayya da yawa. Mace ba ta value, ba ta daraja soyayya duk wanda ya nuna mata soyayya da yawa. Mace ba ta daraja namijin da ya nuna mata soyayya da yawa. In ka nuna mata soyayya da yawa, so za ta fara ja baya da kai. Za ta ji ka ishe ta, ka gimshe ta, yanzu ba ta son ka. Saboda duk abin da ya zama da yawa mace ba ta value ɗin shi. So na farko, kar ka nuna mace da yawa soyayya da yawa. Kar ka nuna mace, kar ka ba ta kuɗi da yawa, kar ka ba ta lokaci da yawa, kar ka nuna mata soyayya da yawa, kar ka ba ta time ɗinka da yawa. Ka gyara wannan. You understand? Kar ka ce wai wancan yarinyar ta bambanta da wannan.
Duk mata halinsu ɗaya ne. Kar ka yadda ka ce kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka cewa wannan halinta ba ɗaya da wancan ba. Yawwa, duk mace in ka nuna mata abu yayi yawa, to tana ɗaukan abun for granted, tana ɗaukan abun bai da muhimmanci. Wannan na uku kenan. Wannan kuskuren ka na uku kenan. Kuskuren ka na huɗu shine kar ka yadda don kun rabu da yarinya ka je ka ɓata mata suna. You understand? Ka ce ai kaza ne ita ko kaza, ka ne ƙirƙiro wani abun da za ka ɓata mata suna wai don zafin rabuwan nan da ka yi, rabuwa da kai da ta ɗin. In ka wuce pejinta, ka wuce pejinta, kar ka yadda ka yi magananta. Duk maganar da ka yi mara kyau, ba wanda zai ƙara yadda da kai, ba yarinyar da za ta yarda da kai. Yarinya za ta ringa cewa in kun rabu ma za ka tona asirinta, to ba wanda zai yarda da kai. Ba wanda yake yarda da mutumin da yake ba da labarin wanda suka rabu da shi. Ya ringa ba da labari wa wani, ba wanda zai yarda da kai. So don haka wannan ba aikinka ba ne, just move on. Ka manta shafinta kawai, just move on. Na biyar shine kar ka yadda ka yi friendship da yarinyar da ta yaudare ka ko kuma ka dawo da yarinyar. Duk yarinyar da ta yaudare ka, rabuwa da ita ya fi alheri, kuma kar ka dawo da ita. In ka dawo da ita, za ta ƙara yaudaran ka. Kar ka yi friendship da ita, za ta raina ka, za ta gane cewa kai ba kai ka neme ta ba sai dai friendship. No, kar ka yadda. In kun rabu da ita, kun rabu da ita, ba friendship ba kuma dawowa da ita. That is it. Allah ya sa mu da. In kana so littafi na guda bakwai, ka min magana, yana da kyau wanda za ka gyara soyayyanka. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp insha Allah.